To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato baki daban-daban a kan fannoni kuma daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana kamar kullum Umar M Gombe da ke jan ragama shirin. To, a yau a cikin shirin za mu yi duba ne bisa ga wato kare muradin ɗan adam ko kuma kare 'yancin ɗan adam da kuma tafiyar matasa a Najeriya. Shin akwai ci gaba, musamman a daidai wannan lokaci da muke fuskantar zaɓukan 2027? Yaya harkokin daba da shaye-shaye suke ga matasa? Sa'annan kuma akwai waɗansu batutuwa da suka danganci tsaro da kuma yadda waɗannan ƙungiyoyi suke aiki domin tabbatar da cewa ba kare bin damo, wato hukuma ba ta yi zalunci a cikin al'umma ba, sannan kuma al'umma sun kasance masu bin doka da oda a duk abin da ya taso a cikin wato al'umma. Domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i, mun gayyato wato shugaban wata cibiya ne ta kare haƙƙin bil'adama, wato Advocacy for Human Rights and Cultural Values, wato Comrade Sambo Jibril Jada, wanda mun saba tattaunawa da shi akan wannan ire-iren maudu'ai da kan taso a Najeriya, domin ya daɗe yana gwagwarmaya kuma tare da ba da gudumawarsa don ganin cewa al'umma ta samu ci gaba. To, Comrade Jada, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da warhaka, Alhaji Umar.
To madalla, barka dai. Kafin mu yi nisa, da ka yi aikace-aikace a cibiyoyi na human right, wato na kare haƙƙin bil'adama daban-daban, amma yanzu ga wannan sabuwar wato cibiya taka wanda kake jagoranta. Yaya aka soma har aka kai ga wannan nasara, kuma menene abin da kuka fi mayar da hankali a wannan tafiya?
Na alhamdulillah, a wata tambaya mai muhimmanci. Mun sha gwagwarmaya da cikin ƙungiyoyi daban-daban irin su Human Rights Network of Nigeria, har muka zo muka zanna muka yi tunani, muka ce to, why not? Akwai abubuwa da dama, kalubalen da dama da muke fuskanta wajen, especially wajen al'adun da muka bari. Yawancin da muka zubar da al'adunmu, dalilin da ya sa muka zo muka ga muka tsinci kanmu a cikin wasu matsaloli ne daban-daban wannan ƙasar, har ya kai ga ba da'a da rashin girmama na gaba da kuma yanayin yadda yaranmu suke taso a yanzu haka. To, duba ga irin wannan abun ne ya sa muka tashi muka wannan tunani, muka zo muka kafa wannan cibiya ta Advocacy for Human Rights and Cultural Values for Development Initiatives. Tunda wannan ƙungiyar ne ta tsaya ne ka'in da na'in wajen kare haƙƙin ɗan adam da kuma kyawawan al'adunmu da muka zubar, mu ga mun dawo da shi, mun tabbatar da shi. To, dalilin da ya sa kenan muka tsaya muka kafa wannan cibiyar nan. Kuma alhamdulillah, duk da dai akwai ƙalubale ka, amma kuma alhamdulillah an samu karbuwa dai a ƙasa gabaki ɗaya. Tun da dai da kudancin ƙasar nan da arewacin ƙasar nan dai, ba inda dai yanzu haka inda Advocacy for Human Rights ba ta shiga ba, ko ba inda ba a santa ba. To, dalilin da ya sa da, amma duk da dai ba za a rasa wasu ƙalubale ba a cikin wannan al'amarin gabaki ɗaya wanda muke gudanar da wannan ayyukan ita wannan cibiyar mai albarka mai suna Advocacy for Human Rights and Cultural
Haka ne. To, yaya batun kamar membobi da suke tallafawa wajen tafiyar da wannan ƙungiya, kamar duk a jihohin arewa 19 ne ko ya game Najeriya? Kuma ya yanayin mukarraban ta wannan cibiya suke?
To, ita wannan cibiya yanzu ba iya Najeriya ba ma, kuma ba iya arewa ba kuma again.
Don yanzu dai ta ita wannan cibiyar yanzu ta abun nan dai ta jihohi 36 da kuma Ita Abuja 37.
Abuja.
Sannan kowace shi'a kuma muna da shugaba wanda ke jagoranta wannan shi'an din gabaki ɗaya, daga abun da ya shafi daga arewa maso gabar, arewa maso tsakiya, arewa maso yamma, kudu maso kudu, kudu maso yamma da kuma kudu maso gabar.
Gabas.
To gabaki ɗaya ba inda ba ma da jagorori a wayannan gabaki ɗaya, har ya tsallaka ya je wa irin su Abidjan da su Ghana. Akwai wanda ma muke magana da su yanzu ka suna ƙoƙari, suna so ma mu je mu sake buɗe wata
cibiya.
Cibiyan, wannan cibiyan ne a can suna buƙata.
A buɗe reshe a can.
A buɗe da reshe na wannan cibiyan ne a can, wanda a yanzu haka muna tattauna da su, musamman Abidjan, Cote d'Ivoire kenan, da mutane Ghana. Insha Allah a hukumance da yanzu muna so mu je can a hukumance, mu je mu kaddamar da wannan cibiyar wannan ƙasashen gabaki ɗaya. Da yake wannan cibiyar tana da base of manufofinta da aikace-aikacen da suke ta gani, dalilin da ya sa kenan suka nuna sha'awansu wajen suke so suka mun buɗe wata reshe wannan ƙasashen gabaki ɗaya.
To ya batun mata a cikin tafiyar?
Matan, akwai mata sosai, suna ba da gudunmawa kuma sosai 100% a cikin wannan tafiyan ne. Gaskiya suna ba da gudunmawa sosai.
To menene abin da ya bambanta wannan tafiya da network a Human Rights Network da kuka saki a baya?
Ita Human Rights Network ƙungiya gamayyar kungiyoyi ne na kare haƙƙi bi adam wanda suka haɗu, wanda suke take aiki, wanda duk wata manyan yawanci kungiyoyi na kare haƙƙin bil adam, don ita Human Rights Network na ƙasa da ƙasa ne, kuma ce duk duniya ne. Kuma a nan Najeriya akwai manya-manya kungiyoyi da dama wanda suka zo suka yi rijista tare da ita, wanda suke aiki suka haɗa ko wannan Advocacy for Human Rights din ma, again muna aiki kafaɗa kafaɗa ita Human Rights Network din. Ba wai mun a rabu da ita Human Rights Network ba, muna aiki da su kafaɗa kafaɗa tare da su.
To yawanci tafiyar da irin wannan cibiyoyi suna buƙatan kuɗi, kamar ta yaya kuke samar da kuɗaɗen da kuke tafiyar da?
To yadda muke samarwa dai yanzu a tsakaninmu ne tukunna muke har haɗawa. Duk wata matsalan ta tashi, mu muke zama muke haɗa kuɗaɗen mu, mu zan mu duk abun da ya dace. Mu haka muke abun nan, kuma especially wajen tallafa marayu, ƙananan yaran da ake take haƙƙinsu, ko kuma waɗanda ake tilasta, don akwai wasu yaran tilasta musu bara ake, ba wai Ba a zaɓin su suke baran nan ba.
a zaɓin su bane.
Wani don akwai lokacin da muka zanna muka tattauna da wasu yara, suka nuna mana tilasta musu ake yi waje barace barace. To wannan ma abun ya zo ya zaburar da mu, muka zuba wani lokaci ka ga yaro bai wuce shekara 7, 8 ba, sai ka gan shi akan titi yana bara, bai san daɗin uwa ko uba ba.
Allah sarki.
To dalilin da ya sa muka tashi muna ƙoƙarin mu ga mun kare 'yanci haƙƙin ƙananan yara wanda ake take musu haƙƙinsu a ƙasa, da kuma especially mata, especially marasa galihu wanda ake take musu haƙƙinsu. Duk muna ƙoƙari mu ga mun kare musu 'yancinsu, mun kwata musu haƙƙinsu duk inda aka take su.
To wannan iyayen kuke kalubalanta ko kuma gwamnati?
Ba iyayen kaɗai ba muke kalubalanta, da wa'inda suka sa su. Wasu marayu ne, wasu ba wanda za su abun da su, wasu iyayen kuma ko in kula suke da su. To har su ɗin ma muna kalubalantar su, su ɗin karan kansu. Da kuma muna ƙara kira ga ita gwamnatocin ma yanzu, daga ƙaramar hukuma zuwa jihohi, har zuwa gwamnatin tarayya, nan ma muna kira gare su, su ma su sa idanu akan irin wannan al'amuran da suke faruwa, tunda akwai wasu ma'aikatu daban-daban wanda suke kula da irin wannan. Akwai dokokin ma ƙasa ma gabaki ɗaya wanda suke kula da irin kare haƙƙin ƙananan yara, kamar Child Right Act 2011 ne, ban manta ba, wanda aka sa hannu ya zama doka majalisa. To kaga yawanci wannan dokokin ma zan ce ba su aiki, a rubuce ne suke nan, amma a zahirance in ka zo in ka buɗe, in ka fita, ka zo ka ga yadda abubuwan suke gudana ƙasar nan, sai ka ga ba aiwatar da shi aikace.
Kuma wannan barin su hakan nan zai zama ko barazana ne ma ga tsaron ƙasar ma gabaki ɗaya kuma again.
Haka ne.
Muna sakaci da shi, abun da muke rainawa. Za ka iya tambaya ta ya zai zama barazana ga tsaro?
Na'am, yes.
Wannan ma akwai tambaya ne mai, wannan ma bayani mai muhimmanci gaske wanda ya kamata al'umma su ilmantu da wannan.
Kwarai da gaske.
In muka duba abun da ya shafi Maitatsine da su Boko Haram, shekaru 40 da suka wuce na baya, wanda Maitatsine suka addabi ƙasar nan gaba ke ɗaya, taya suka sami membobi? Iri wannan yaran da aka ajiye su a kai su karatun allo su dinga barace barace, ya iri wannan ne ake zuwa ake mobilizing din su, a ja musu dan aya, ba za fassara musu daidai ba, a jawo hankalin su ga baki da a ɗibe su. To ire-iren su ne aka ɗiba suka zama asalin manyan masu tatsine, Maitatsinen kenan, suka shiga suka addabi arewacin ƙasar nan gabaki ɗaya. To the same thing, ko yan Boko Haram ɗin ma in ka duba ka ga irin wannan yaran ne da ake tura su makarantar allo suna barace barace, a cikin su ne ake ɗiba. To su ɗin ne duk wani riƙaƙƙen ɗan Boko Haram in ka je kai bincike zaka sama irin wannan ne aka ɗibe su akan titi, aka zo aka yi brainwashing ɗin su, aka ɗauke su suna ganin kamar aikin addini suke yi.
To amma waɗannan yaran Kamar kusan malaman su na ganin abun kirki ne ake yi, illa kawai waɗansu tsiraru ne suke saba ka'idojin da.
A da wasu da sauransu. Wasu tsiraru dama ai akan titi ake zuwa ake ɗaukan su, ake gurɓata musu tunaninsu. Malaman da iyayen duk ba sani ba. Daga baya kan sai su ga yaro ya abun. To su malaman ma suna da nasu laifi, tunda ba sa kula da tarbiyyar yaro, ba sa ina ya je, ina ya uni, me ya je ya yi. Kuma wani lokaci wasu sai ka ga uni za su yi suna wannan abun nan ne, suna wannan yawace gantalin na a cikin gari haka da sauransu, ba za ka ba a monitor wannan movement.
Wasu har suna ɗauke-ɗauke ma don in suka ga kaya.
Duka ba abun da ba sa yi. To yanzu ka ga Boko Haram da Maitatsine, to ko yanzu wannan abun da ya addabe mu arewacin ƙasar na banditry ɗin na irin wannan ne.
Duk shi ma.
Duk shi din ne. Yaran ne su ne ake ɗauka a kan titi, ake zo ake tura su, ake brainwashing ɗinsu, ake karanta musu abun nan da ko waɗanda aka zalunta a daji da su a zo a musu wannan banzan huɗuban ake ɗiban su. To wallahi wannan ma in ba ɗauki mataki a kai ba, to billahi la zai la illa huwa, ko mu ko ƴaƴanmu ba wanda zai iya bacci. Dole ne muna kira ga Yanzu ma wasu, yanzu ba bacci.
Yanzu ma wasu ba sa barci.
Ko yanzu in za ka kama hanyar Kaduna, addu'a kake yi har ka dawo. Nan da nan in za ka je, to sai dai ka fitar da addu'a kawai ka dawo da addu'a.
Wallahi za ka je Katsina ko
Balla to Allah na tuba kafin Allah dai ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
To Amin, amin. To amma ta yaya kake kana ganin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu? Hukumomi da kuke waɗannan taruka kuna wayar da kai suna gane illar, kuma kamar alamun ya nuna za su iya ɗaukar matakin da ya dace?
A gaskiya wannan al'amari ba iya hukumomin kaɗai za mu ɗora a haƙƙinsu ba. Mu duba asalin 'yan kasuwanmu da attajiranmu da kuma masu hannu da shuni dai a cikin gari da ƙaramar hukuma da jihohi, da su ya kamata a haɗa kai da su hukumomin gabaki ɗaya. To su ne in aka haɗa kai da su ne za a iya samun, da kuma sarakunanmu gabaki ɗaya aka haɗa kai da shugabanni al'umma da kuma ƙungiyoyi dai da sauransu, da su ne aka haɗa kai za a iya kawo ƙarshe wannan al'amarin gabaki ɗaya. Don in mun ce za mu ɗauki wannan abun takanar sakar mu ɗora wa gwamnatoci, to gaskiya ba mu yi wa gwamnati, ba mu wa kanmu adalci ba. Dole ne sai mun tashi mun tsaya muka haɗa kai da ƙungiyoyin da sarakunan da masu hannu da shuni da gwamnati masu ta kawo nata tallafi ita kwata in ya so in za ta kama, in za ta buɗe wasu cibiyoyi ne a zo a dinga kawo tallafi yadda za a zo a tallafa a samu yadda za a yi a kawo ƙarshe wannan al'amuran gabaki ɗaya. To shine nake gani hanyoyin da za mu bi. Sannan kuma mu karan kanmu yadda muke bi muke, alhamdulillah, yadda muke wayar al'umma kai, alhamdulillah ana fahimtar mu. Ko yanzu a ƙarƙashin wannan ofis ɗin mu ɗin nan, Advocacy for Human Rights, yanzu haka kusan yara 12 yanzu haka wanda muka ɗauki nauyin karatunsu da koya musu sana'a. A yanzu haka.
Yara 12?
Yara 12 a yanzu haka, wanda yanzu haka wanda muke kan koya musu.
Amma wani mataki karatun nasu yake?
Yanzu mun fara ne daga primary school, akwai wanda suke secondary school. A cikin 12 da muka ɗauka, guda huɗu suna primary school, sannan kuma guda Takwas kuma suna nan abun nan, suna secondary school a yanzu haka.
takwas. Primary.
Yanzu kuma a cikinsu gabaki ɗayansu yawanci zaka ga 'ya'yan talakawa ne da ko wasu wanda muke tsinta kan titin muka zanna. Wani lokaci mu je mu samu iyayensu, in muka duba talauci ne ta sa su ba yadda za su yi. Wani in ka je ma sai ka samu gidan ba abun da za su ci.
Subhanallah.
To ire-ire waɗannan ne muka zo muka fara abun nan da su. Muka fara, sannan daga nan kuma muka haɗa wasu kuma mun kai su waje kafintoci, ana koya musu aikin kafinta, wasu kuma mun tura su wajen makanikanci, ana koya musu gyaran mota in sun tashi daga Karatu suna zuwa, don muna so mu ga kowane ne ya dogara da
karatu. Da kansa.
Da kansa.
To ku kuke biyan duka waɗannan kuɗi?
Mu ne muke biya, da kan muke biya, ba wanda ke kawo mana wata taimako ko wani abu, duk babu a ciki. Akwai lokacin da za mu kira taro in Allah so yarda, dukkan su kuwa za a kawo su, wanda za mu kira taro ne na wayar al'umma kai irin wannan abubuwan da gwamnatocin da kungiyoyi da sauransu. Kuma za mu kawo su da inda suka da wa'inda suke koya musu ayyukan da sauransu gabaki da za a kawo a gani zahiri yadda za a abun nan, yadda za mu ƙara zaburar da wasu ƙungiyoyi da masu hannu da cuni da wanda za su dinga sa, wanda za su dinga kawo taimako, wanda za su dinga taimakawa, sai wanda za a ci gaba da kawo, za a dinga taimakawa irin wannan gabaki ɗaya.
Amma sau da yawa wasu na cewa ba masu taimakawan ba ne ba a samu kamar masu hannu da shuni har da gwamnatoci din ma, a'a, ƙungiyoyin ne waɗansu idan aka damƙa musu irin waɗannan kuɗaɗe shikenan sai su yi ta shagali su manta ma da abin da manufofin wannan ƙungiya.
To abun da yake faruwa shi yasa a dinga duk abun da ake ana monitoring, ana sanya idanu a cikin wannan al'amari. To annan ne, amma ba yadda za ka yi ka ɗauki abu ka ba wata ƙungiya ba ka bibiya ku je ku ga me suke yi a cikinta, ba je an duba inda suke ba, ba je an duba manufofin wannan ƙungiyoyin ba, ba ko haka kawai sai a ɗauka ana kamar maciji ne ta sari mutum nan gaba ko tsumma ne ta taka, in mutum ya taka zai tsalle ɗauka maciji ne. To abun da ɗan ƙalubalen da muke fuskanta kenan a yanzu kenan.
Eh, to ku yanzu in ana so a neme ku don a taimaka, ya za a waɗanne
Ko ga ofis ɗinmu yana nan Hamza Plaza, number 8, nan Federal Housing Lugbe, nan asalin ofishinmu yake. Sannan kuma akwai wasu kamar Kaduna ma muna da wata a Capital Plaza nan wajen Kawo. Nan ma muna da su, akwai a Katsina, akwai a Kano, Sokoto, Jigawa da su Port Harcourt.
To duk in an tambayi wannan Advocacy
for Human Rights, duk dai muna nan suna muna gudanar da ayyukanmu dai in Allah ya so yarda. Kuma ita Advocacy for Human Rights din kuma ba mu tsaya nan kaɗai ba, mun haɗa kai da sarakunan gargajiya, especially su sarakunan gargajiya, duk wani gudunmawa ne na ba da asalin tabbatar da al'adunmu da muka bari da kuma ba da gudunmawa ne abun da ya shafi tsaro. To su karan kansu muna bibiya, muna zama da su, suna ba mu shawarwari, muna neman shawarwari gare su, su ma muna tattauna da su, su karan kansu, mu ga mun
magance
mun magance irin wasu matsaloli da kuma al'amarin da ya shafi kare haƙƙin ɗan adam, yadda muke kullum da ba dare ba rana. Wannan ka a rana dai sai kaga mutane 10, 20 sun kira ku, kowa yana da nashi matsala. Kuma inda alhamdulillahi mun kuma muna ƙoƙarin magance irin wannan matsalolin bisa da taimakon shi babban inspector general na 'yan sandan Najeriya, Olatunji Disu, wanda shi karan kanshi alhamdulillah yana ba da haɗin kai 100%. Sannan kuma tun da ya zo akwai gyare-gyare da daman da ya kawo a aikin 'yan sandan Najeriya ga baki ɗaya.
Wanda kun yaba da
Wanda kuma mun yaba da asali kamun ludayin shi Tunji Disu ɗin. Ko kwanan nan ma akwai dokan da ya bayar wanda duk masu POS ya abun nan ya hana su su zanna a duk inda ofishin 'yan sanda yake, don magance yadda ake karɓar kuɗin al'umma wa kuɗin beli ko wani alhali kuwa bail is free, ba inda aka ce ka karɓa, inda aka ce ɗan sanda ya karɓi kuɗin beli. To ire-ire wannan abubuwan ɗin gabaki na ƙoƙarin magance su, inda yake ɗaukan matakai daban-daban akan irin wannan al'amuran gabaki ɗaya. Sannan kuma duk wasu DIG manya-manya mataimakansu yake sa su da kansu karan kansu dinga zuwa cell da sauransu da monitoring su ga Duk wanda aka rufe ya kai kwana 2 ko 3, ana tabbatarwa An kai shi kotu.
an kai shi.
In ba na kawo kotu ba, wani lokacin sun bincike sai su zuba ƙarya ne kawai ta riƙe su, sharri da sauransu da tubo irin nasu.
Sai a sallame su.
Sai a sallame su, a ɗauki hukunci ko na ladabtarwa ko akan wannan 'yan sandan da suka aikata wannan aikin ɗin gaba ke ɗaya. Gaskiya a nan ba ƙaramin ci gaba muka samu a nan ba. Gaskiya Olatunji Disu a nan muna yaba wa ƙoƙarin da yake akan irin wannan al'amuran gaba ke ɗaya, don ba taba mun daɗe da ba ga inspector general na 'yan sanda wanda yake ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam. Ba zan ce babu ba kam, amma ban taba gani kamar na shi yadda shi Olatunji Disu yake ba gaskiya, tsakani da Allah.
Ya fi wanda suka gabace shi?
Gaskiya ya fi, yana ƙoƙari gaskiya, ya fi wanda suka gabace shi 100%. Akwai gyare-gyare da daman da ya kawo gidan 'yan sanda. In ka je ka duba ka gan, za ka san lalle yana kamantawa, yana ƙoƙari sosai akan irin wannan al'amuran gabaki ɗaya.
Menene burin ku na yanzu? Kuna da ɗalibai guda 12, kuna da wani short da kuma long term plan da ake cewa nan kafin lokaci kaza kuna ganin za ku iya samun adadin ɗalibai da suka kai yawan kaza, ko ba ku da wannan tsari?
Muna da plan sosai ma, kuma mun riga mun zana, mun ajiye shi, kuma in Allah ya yarda za mu tabbatar kuma mun yi shi a aikace. In Allah ya yarda, don a cikin plan din ma muna son mu samu katon fili ne ma wanda za mu buɗe wurin koyar da sana'u daban-daban da a wannan wurin, wanda za mu dinga ɗiban su muna kai su wurin, suna diga sun tashi daga makarantu. Sannan planning ɗinmu kuma again, muna so kowane shekara mu ga mafi karanci a jihohi 36 ɗin nan gabaki, don wannan mun fara iya Abuja ne kawai.
Oh, iya Abuja ne.
Muka fara a yanzu kenan. Kuma long plan ɗin yanzu muna so duk shekara jihohi 36 muna son mu ga mun ɗibi sama da yara 200 zuwa 300 kowane shekara, yadda yake cikin asalin planning ɗinmu kenan a yanzu haka.
Kusan kowace jiha sai an samu wajen ɗalibai biyar zuwa shida.
Insha Allah ta'ala, a kan abun yanzu muna ƙoƙari akan wannan, in Allah ya so yarda mu ga mun shiga kowace jiha, jihohi 36 ɗin nan da muke da shi da FCT.
To, wajen cika wannan buri na kun fara rubutawa gwamnatoci takardu ko su masu hannu da shuni din cewa ga buƙatar da haka su shigo ciki don a fidda al'umma daga kace time bomb ne waɗannan yara idan aka
To, a yanzu dai mun fara rubuta wasu gwamnoni wanda muke so mu fara zama da su a irin wannan al'amuran gabaki ɗaya. For example, kamar Kaduna, ko jiya ma daga can na fito, muka je wanda muka kai wa shi gwamnan Kaduna Uba Sani letter, wanda muke buƙatar mu gan shi, muna so mu zanna da shi mu tattauna irin wannan al'amuran gabaki ɗaya. Shi yasa muke so mu fara asalin zama da shi gwamnan Kaduna akan irin wannan al'amuran gabaki ɗaya.
To, shi a nan Abuja kun zauna da minista ne?
A nan Abuja, shi yasa muke so mu fara da Kaduna tukunna.
Kaduna, eh.
In mun gama daga wannan, mu ga sakamakon wannan tukunna. Sannan da yake dalilin da sa muka zaɓi Kaduna, da yake ita ce cibiya ne na arewacin ƙasar nan gabaki ɗaya.
Haka ne.
Sannan da abun da kuma abun ya kasance akwai abun ya wannan barace-baracen sun fi yawa ne arewacin ƙasar nan ne gabaki ɗaya. Sannan shi yasa muka ce to bari mu fara zaɓen Kaduna tukunna. Mu fara da Kaduna, daga nan kuma Kaduna sai mu koma Kano, don Kano ma suna fuskantar irin wannan kalubalen nan sosai a cikin wannan al'amarin.
nan kusan cibiyar
Tun da Kano in zaka kula ka gani, don muna so mu haɗa kai da jami'an tsaro ma na shiga da fice, wata immigration. Sakamakon in ka je Kano zaka duba akwai yawanci zaka ga baƙin ƙasa ba ne suke da suke irin wannan suke Suke fantsama cikin Najeriya, zanna suna ta irin wannan.
Suke fantsamowa cikin Najeriya.
Ko yawanci in kaga harkan daban nan da ake yi na kashe-kashe da sauransu tsakanin Kano da Zaria, yawanci in ka bincika sai ka san baƙin ƙasa ba ne suke shiga suke aikata irin wannan ta'addancin ɗin baki ɗaya. Don duk ɗan daban in ka kama, yawanci in ka yi bincike tsatson zaka ga sun fita daga wata ƙasa ce daban, ba asali yan cikin Najeriya ba ne wanda suke zuwa suke.
To, yanzu sai an kula da kan iyakoki kenan.
Wannan sai an kula da kan iyakokin nan tukunna. Sannan su ma jami'an tsaro na shige da fice, shi yasa muke son mu zama da su suma akan wannan abu, mu tattauna da su, mu san matakin da ya kamata a ɗauka in aka ci gaba da barin borders mu haka ɗin nan.
Kara zube.
Kara zube haka ɗin nan. To haka ɗin nan za a dinga shiga ta'addanci, za ta yi yawa cikin ƙasan gabaki ɗaya. To shine nan ma muke ƙoƙarin mu ga mun zanna da su wannan jami'an tsaro, mu tattauna da su, mu san hanyar da za mu bi mu magance irin wannan matsalolin, tun da dai ba mu da gidan da ya wuce Najeriya.
Yanzu kafin a kai ga fara aiki da su jami'an shige da fice, waɗannan jami'an 'yan sanda sun fara baku haɗin kai da ya kamata, kamar yadda na ji kana yabon shi babban sufeto janar na 'yan sanda?
Na sun fara ba mu haɗin kai 100% tsakani da Allah. Sannan kuma in ka je divisions in ƙasar nan ko command, sai zaga yadda za ka ga cinkoso a tsare mutum ya yi wata 1, wata 2, yanzu in ka je ba za ka ga irin wannan abubuwan ba gaba ki ɗaya, tun da mun zaga mun gani ne, ba wai ba mu labari aka yi ba.
Haka ne.
Ba shi ne yasa muke kan yabawa shi shugaban 'yan sanda na ƙasan gaba ki ɗaya.
Na'am. To bari mu ɗan je hutun a rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da shugaban wannan cibiya ta kare haƙƙin bil'adama, wato Advocacy for Human Rights and Cultural Values for Development Initiatives, wato Comrade Sambo Jibril Jada, wanda muke duba wannan batu tare da shi na wato haƙƙin bil'adama da kuma wato inganci na mata da matasa a Najeriya. Za mu tafi hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar nan ta kare haƙƙin bil'adama, wato Advocacy for Human Rights and Cultural Values for Development Initiatives, wato Comrade Sambo Jibril Jada, wanda muke duba wannan batu tare da shi. To Comrade, barkanmu da dawowa. Ka yi maganar hukumar 'yan sanda da shige da fice, da ma yanzu gwamnan Kaduna a matsayinsa na shugaban cibiyar Arewa, wato jihar Kaduna. Baya ga shi, kuna da wasu takardun da kuke tunanin kamar irin ministan tsaro ko mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro da makamantansu?
Akwai, muna da kaman ministan tsaro, shi ma mun rubuta mishi na shi letan, shi ma muna jira ya kira mu ma, muna so mu zanna da shi, shi ma mu tattauna abun da ya shafi tsaron, especially abun da ya shafi banditry, garkuwa da al'umma da sauransu. Abun ya so ya zama kamar ruwan dare ne a ƙasar nan gabaki ɗaya. Shi ne muke son mu zanna mu tattauna da shi, da kuma yadda asalin wasu sojojin suke take haƙƙin ɗan adam a ƙasar nan. Da kuma akwai abun da ya faru kwanan nan a Kwara State, wanda ni karan kaina na je wurin na duba, na je na gani, abun ba kyan gani.
Eh, me ya faru?
A mutanen da aka, Fulani da aka kama su, aka zo aka tsare su, aka ajiye sama da mutane 2,000, aka ajiye su a waje ɗaya. Aka har wasu ma sama da mutane 100 da wani abu suka rasu a wurin, aka binne su. Akwai ƙananan yara ma, in ka gansu, in ka gan yunwa, zaka ce yaƙi da ake na Somaliya nan. Yaro dan wata 7, wata 6, in ka ga ƙasusuwan shi na zaka dinga irgawa. Akwai abun tashin hankali a ciki, wanda kuma already har muka riga muka rubuta wa shi Chief of Defense Staff da kuma Chief of Army Staff da shi gwamnan Kwaran ɗin da kuma National Human Rights Commission. Har ita National Human Rights Commission ma ta riga ta kira ni akan wannan, kuwa suna kan bincike a cikin wannan abubuwan da suka faru. A nan waje NYSC camp ne aka je aka ajiye su, waje Yakpata.
Eh, a fili kawai.
A fili aka ajiye su, ba abinci, ba ruwan sha.
To amma laifin me aka yi zargin sun aikata?
Wai inda suke zama ana yawan ta'addanci a wurin. In ana yawan ta'addanci, mata da ƙananan yara za su yi?
Wannan al'amari, tsoho zaka dattijo dan shekara 80 da wani abu yana ya gama kasa, zaga in ka ga abun in ka ga abun fa ba kyan gani.
Shi ma an turke shi a
To sai kwanan muka zo muke jin labari yanzu sojojin suka fara ɗiban su. Akwai kwanan ma suka ɗibi wasu ma suka kai su a nan Zamfara, suka zo suka zuba su a cikin tasha, ba san inda za su je ba. Wanda ya kai wata 4 zuwa 5 ana ajiye da shi a wuri ɗaya.
Subhanallah.
Ba abinci, ba komai. Kun ɗauke su kun zo kun zuba su a cikin tasha. Mota ku ajiye su, ba kuɗin mota, ba kuɗin abinci, ba komai. Yanzu haka in ka je diga nan jami'an tsaro a can Zamfara ma na ji labari suka zo suna sun ga an zo an jibga al'umma ne kawai. Kuma ba cikin motan sojojin ba ne suka jefa motocin kasuwa suka zo suna ɗiban suna sa su a cikin wannan motocin, aka kai su can Zamfara aka zuba su a cikin tasha.
Subhanallah.
Wannan abun man da na gani sai na ga ya take haƙƙin ɗan adam da an kai makura wajen wannan, gaskiya tsakani da Allah. To akwai ire-ire wannan abubuwan duk muke son mu zanna mu tattauna.
To tun da ka taɓo wannan, bari mu kalli batun wannan air strike da ake cewa kamar hare-hare da sojojin sama suke kaiwa, amma bisa kuskure sai a ce ya fada a kasuwa, ya fada wajen maulidi, ya fada wajen biki, an kashe mutane. Ya kake kallon irin wannan? Akwai matakan da kuke shirin ɗauka don fahimtar da hukumomi, domin wannan abu yana yawan maimaituwa sosai da sosai kuma a arewacin Najeriya kawai?
Na farko na maulidi wanda muka yi, shi ma mun rubuta wa hukumomi wanda abun ya shafa, kuma mun nemi a biya su diya waɗanda abun ya shafa gabaki ɗaya. Wanda muka nema ka kuma mun nemi kuma a yi bincike, duk wanda aka samu da sakacin irin wannan abubuwan a ɗauki mataki a kansu. To akan rashin ɗaukan wannan matakan yana ɗaya daga cikin abun da ya sa wannan abubuwan suke ta yawaita. Sannan muka ƙara gani ya ƙara maimaituwa a nan Yobe da aka yi magana aka ce a'a, wa kasuwan an hana cin kasuwan, dama yawancin maɓoyan 'yan ta'adda. Ai ɗan ta'adda in me yasa ba za a je a tura jami'an tsaro a je a bincika, in aka samu 'yan ta'addan a kama su ba? Sai a zo da bunka a sauke a saki a kasuwan, wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, a zo a karkashe da mata da ƙananan yara. Kai, abun ba kyau gaskiya tsakanin da Allah. Sun yi wannan a Katsina, suka sa a sun yi wannan a Yobe kenan kwanakin ban da suka wannan, kuma ba suka ƙara yin wata kuma wata jiha kuma.
Zamfara.
A Zamfara nan ma suka sake yi. To me yasa ba za su shiga cikin dazuka inda 'yan ta'addan suke zama su je su dinga striking din su a wurin ba, sai a dinga shiga kasuwanni inda al'umma suke zuwa da ƙanana da mata da ƙananan yara, a zo ana sake wannan bama-bamai na kashe su?
Amma shi na Zamfara an ce an kashe wasu 'yan ta'adda da dama da suka zo wajen, duk da dai akwai waɗanda ba su san hawa ba, ba su
Tunda an san tunda sa akwai 'yan ta'addan a wajen sun je wurin, why not? Muna da sojoji ai, muna da sojan sama, muna da sojan ƙasa, muna da sojan ruwa, muna da police, muna da Nigerian Security and Civil Defense Corps da sauransu. Why not ba za a tura su ba a je a yi wannan wurin zobe ga baki ɗaya, a zaɓulo su, a zaɓulo 'yan ta'addan ga baki ɗayan su, a kama su, a tafi da su, a ji a hukunta su daidai da shari'a?
To ai ba rubutawa ake a goshin su da za su
Ta abun nan nasu. Bincike ne. In aka bincike za a gano su duka ai. In aka zo aka kama a nan, bincike za a yi, zo a yi screening, wanda ba 'yan ta'adda ba, a bar su, a ba su haƙuri. In ya kama diya ma a biya su, a bar su su yi tafiyansu. 'Yan ta'addan su kuma haka, ko kuma wanda ya san kuma 'yan ta'adda, akwai wasu ko sun san 'yan ta'addan ne, watakila suna ɓoye su, kaga da su duk za a haɗa. To kaga a nan za a sa in aka zo aka kama aka wannan binciken, to har waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci ma duk za a iya samun su a ciki, kuma za a san inda maɓoyansu yake in aka kama ɗin. Kuma ta wannan wurin kuwa za a zo a magance wannan matsalan tsaron da yake damun mu a Najeriya.
To bari mu koma kan wannan zaɓuka na 2027 da ake fuskanta. Yaya kuka shirya wa yaƙi da kawo ƙarshen daba siyasa da shaye-shaye da matasa suke yi tun yanzu ma? Ko a Kano ɗin nan kwanakin baya wajen rantsar da mataimakin gwamna sai da aka samu 'yan daba sun yi aika-aika har ma suka kashe waɗansu.
Gaskiya da muka ga wannan bidiyon, abun tashi hankali na Kano wanda ya kai sanadiyan kusan mutane biyar suka rasa rayukansu a wannan Abun ba kyau gani sam, abun akwai rashin imani. Abun gaskiya. Na biyu, maganan da ka faɗa, maganan shaye-shaye da daban siyasa da banga da meme, to shi yasa muke ƙoƙari mu ga mun haɗa kai da NDLEA, hukuma wacce take yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi na ƙasa gabaki ɗaya. Muna son mu yi zama da su suma, mu haɗa kai da su, mu ga mun yaƙi wannan al'amarin gabaki ɗaya. Ko ita hukuma wacce take wayar al'umma kai, su ma mun rubuta musu. Su ma muna, su ma already sun ba mu form mun cika sauransu, mu zanna da su suma nan za mu zanna mu tattauna da su yadda za mu bi mu dinga wayar al'umma kai abun da ya shafi daba da shaye-shayen da kuma bangan siyasa da wasu miyagun ayyuka na ta'addanci dai. To a nan ma muna ƙoƙari mu ga mun zanna da ita hukuma wacce take wayar al'umma kai, National Orientation Agency, NOA kenan. Sannan kuma da ita NDLEA, sannan da sauran shugabanni al'ummu da kuma sarakuna da sauransu gabaki ɗaya. Kuma muna so kuma mu fara shirya capacity building lecture a irin wannan abubuwan gabaki, mu dinga gayyata manyan kungiyoyi na 'yan kasuwa, ƙungiyoyin matasa na unguwanni da na garo, ga sunan dai duk inda suke dai za mu ga, Za mu zanna.
waɗannan abubuwa.
Muna so mu kuma mu haɗa kai da wannan hukumomin da abun ya shafa. Muke so mu fara zuwa muna irin wannan project din, wanda mu ga dai mun zanna lafiya a ƙasar nan. Zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Muke so mu ga mu zama al'umma ce tsaftatacciyar al'umma muke so mu zama. Muna so mu gina ƙasar nan wanda asalin ƙasashen duniya za su yi alfahari da ita Najeriya, wanda ya kasance kowace ƙasa za ta fata ta zo ta dinga zuba hannun jarinta cikin ƙasar mu ɗin nan. To wannan ma zai kawo haɓakan tattalin arziki. Don in mun duba talaucin da muke fama da shi arewa, rashin tsaron yana ɗaya daga cikin abun da ya sa wasu ƙasashe daban-daban suke tsoro su zo su zuba hannayen jarinsu a ƙasan gabaki da sakamakon wannan rashin tsaron. To ya za mu yi mu asal mu tsaftace al'ummar mu su zama mutane masu tarbiyya, masu amana kuma, yadda ko wasu ƙasashe za su dinga zuba hannayen jarin su a ƙasa, wanda kuma dalilin wannan kuma matasan mu za su samu aikin yi, za a rage wannan raɗaɗin talaucin da ake ciki a cikin ƙasar nan gabaki ɗaya. To wannan abun dama can yadda na faɗa, ba ita gwamnatin kaɗai za ta yi ba, dama dole sai an haɗa da mu irin mu ƙungiyoyin ɗin gabaki ɗaya da kuma al'umma. Muka zanna muka ware al'umma kai dalil through wannan muka rage shi, ko da ban kawo ƙarshen shi ba, muka rage shi, aka samu ɗan dama dama, alhamdulillah, duk dai za ce an ci nasara
ciki. To amma kana da ƙwarin gwiwan cewa za ku iya ragewa, kamar yadda wasu alƙaluma ke nuna cewa duk kusan kakar zaɓe in ta zo wannan harka na daba ɗin kamar ƙaruwa yake, sannan kuma ana zargin ma 'yan siyasa da yawa waɗanda suke ɗaukar nauyin irin waɗannan, su sayi makamai, su sayi ƙwayoyi, su rabawa matasa, wanda in an lashe zaɓen ma ba abin da ake yi musu?
Shi yasa muke so mu zanna da su jami'an tsaron gabaki ɗaya da kuma hukumar zaɓe, har majalisa ma muna so mu sake rubuta musu. Muna so mu rubuta asalin proposal ɗin mu ma again, abun da ya shafi duk ɗan siyasan da aka kama yana ɗaukan nauyin 'yan daban siyasa, a ɗauki ƙwayoyi da kuma makamai a ba su. Muna son mu ga an sa shi a cikin doka, ya kasance duk wanda aka same shi da wannan a ɗore shi kuma a dakatar da shi ga kowace irin takara ƙasar nan gabaki ɗaya, sannan kuma a kai shi kotu a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Muna so wannan a kawo wannan dokan ɗin
wanda kuma gwamna ne
a cikin ko shi gwamnan ne yake yi abun nan, bai fi ƙarfin doka ban ya sauka za a abun nan nashi, za a dakatar da shi ma. In gwamna ne kuma a gefe hukumar zaɓe da ba cikin dokokin ɗin, ko gwamna aka samu, to ita hukumar zaɓe za ta cire sunan shi a cikin 'yan takarar gabaki ɗaya.
Ko ba a hukunta shi
ko ba hukunta shi ba dai, ita hukumar zaɓe, muna so wannan dokan za ta ba hukumar zaɓe power wanda duk wanda aka samu da sayan miyagun ƙwayoyi da wasu makamai ana ba wa 'yan daban siyasa su je suna mutane rashin kunya, suna kashe-kashe da sauransu, ko gwamna aka samu, to a dakatar da shi ga tsayawar takarar gabaki ɗaya. Ba gwamna ba, ko senator ne, ko House of Reps ne, ko shugaban karamar hukuma ce, duk wanda aka samu da irin wannan, to a hana su tsayarwa takara na dindindin har abada. To in aka yi haka, to in Allah so yarda.
Wannan abubuwan gabaki da in Allah sai da za a tsaftace al'umma za ta abun nan.
Wasu ma na ganin su 'yan siyasan da kansu ma suna sahun gaba wajen shaye-shayen, ba ma wai ba wa 'yan daba miyagun ƙwayoyin ba.
Shi yasa muke buƙata duk wanda zai sayi fom tsayawa takara, dole ne muna so a kai shi asibiti a gwada jinin shi a gani. In an same shi yana shan ƙwaya, yana shaye-shaye, to shi ma dakatar da shi. Don shugabanci, in aka ce shugaba zaka ba al'ummanka ne tarbiyya ne. To wanda bai da tarbiyya, in aka ce an ba shugabanci, wani tarbiyya zai bayar?
A ba zai ba.
Ba wata tarbiyyar da zai bayar. To sai dai ƙara gurɓata tarbiyyar al'umma ne. To ire-ire wannan abubuwan muna son mu ga an daƙile wannan abun gabaki ɗaya. Kafin na ka sayi fom, dole ne a bawa ita hukuma wacce take yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi, NDLEA, ita karan kanta ita za ta dinga gudanar da sahihin bincike akan irin wannan mutanen gabaki ɗaya, a je a gwada
Ya, amma akwai shekarun baya da shi Janar Buba Marwa ya yi irin wannan ikirari, amma ba mu sake jin ɗuriyar.
Muna buƙata a ƙirƙiro da wata dokan da za ta ba da wannan daman. Ba wai faɗa muna son in an faɗa kasance akwai dokan da ta ba da wannan daman. Ita karan kanta muna nazari a kai, kuma muna son mu rubuta wa ita majalisa da ita hukuma da kuma fadan shugaban ƙasa da kuma ministan shari'a, duk muna son mu rubuta musu gabaki ɗaya, mu ga wannan abun an kai ta majalisa, an sata ta zama doka, ya kasance duk wanda zai tsaya takara sai an je an mai wannan gwaje-gwaje. Kai, ba wai ita gwaje-gwajen karɓi ba, har psychiatry ma muna buƙata a kai shi a gwada kwakwalwan shi, a duba shi mutum yana da cikakken hankali ne. Ba ma so a zo a ɗauki wanda ke da psychiatric problem a zo a ɗauka.
Yana da taɓin hankali.
Yana da taɓin hankali da sauran ba a sani ba, a zo a ɗauke shi dinga wasu abubuwa daban-daban, sai ka rasa me yake shi karan kanshi ma. Duk kuma kusantan shi ma an ka tambaye su me yake, ba za su gaya maka ba ga abun da yake yi ba. To ire-ire wannan duk muna son mu ga an mun kaiwa ita majalisa da duk hukumomin da abun ya shafa gabaki ɗaya. Muna so mu ga an tabbatar da shi, an sa shi a dokoki. In akwai su a dokokin kuwa da duk muna so mu tambayi me yasa ba aiki da shi.
A ban yi tsammani akwai wannan
To in babu shi ko dole ne muna kan nazari a kai, muna har lauyoyin mu yanzu haka suna kan aiki akan wannan al'amuran gabaki ɗaya.
To amma ka san ana cewa akwai waɗanda suka fi ƙarfin doka a Najeriya duka. Kana da ƙwarin gwiwar za a iya yin wannan doka har a aiwatar da shi a ƙasa irin Najeriya?
Ai Najeriya ƙasa ce wacce take da dokokin ta, ba wanda ya fi ƙarfin doka, sai da ƙyale mutum ne kawai. Dalilin da ya sa mu 'yan ƙasa mu ma muna da matsala wajen bibiya al'amura. In aka ce kaza ya faru ko wani ya faru, mu dinga bibiya wannan al'amari sai mun tabbata an ɗauki hukunci a kan shi. To ba ma bibiya. Sakacin da muke mun 'yan Najeriya, dalilin da ya sa ake gani kamar wasu sun fi ƙarfin doka. Ba wallahi ba wanda ya fi ƙarfin doka, sai dai rashin follow up ne kawai, rashin bibiya. A dinga in ana bibiya al'amuran gabaki ɗaya, to zaka ga za a kawo ƙarshe wannan al'amuran.
Ana zargin irin waɗannan ƙungiyoyi naku da sun fara irin wannan gwagwarmaya, kafin a je wani lokaci sai 'yan siyasa su saye ku, shikenan sai a daina, a watsar da wannan, a koma gidan jiya. Me ya bambanta wannan tafiyar naku da irin waɗancan?
Da a ce yanzu muna son mu aiki da 'yan siyasa ma da sun saya mu, da ba za mu tsaya muna ciki wannan al'amuran ba gabaki ɗaya. Sakamakon me? Ai kungiyoyi an jam'iyyu daban-daban sun nemi, 'yan siyasa da sun nemi mu zo mu su dinga amfani da platform din mu ma, muka ce ba ma mu Ba 'yan siyasa ba ne, ba ma son kayukan ma cikin siyasa.
Ba kwa buƙata.
Mu dai duk wanda ya ba daidai ba ne, za mu fita mu ga mai ya ba daidai ba. To akan wannan muka tsaya.
Yanzu ku ba kwa karkata kan wata jam'iyya?
Mu ba ma karkata kan jam'iyya, kowace irin jam'iyya ce, mu ba ruwanmu, mu ba ma da jam'iyya tsakani da Allah.
Amma kuna kaɗa ƙuri'a?
A wannan kuma a matsayin mu ƴan ƙasa muna da yanci da za mu je mu zaɓi wanda muke so gabaki da wannan kuma.
Amma a fito fili ana goya wasu.
Wa ba ruwanmu, ko a cikin kowa yana da nashi ra'ayi, ko ba wanda zaka hana shi a cikin membobin, kowa da nashi ra'ayin yake. Amma in ka zo ofis, ka ajiye ra'ayinka a gefe, ka yi mu yi aikin da ya samu a gaba, abun da ya haɗa mu.
Akwai yunkuri da aka yi ta yi na ƙoƙarin yin juyin mulki a Najeriya har sau biyu, har ma wasu daga cikin al'ummar Najeriya suna fatan a ce an yi wannan juyin mulki. Shin kamar ya kake kallon irin waɗannan maganganu Da mutane suke yi na fatan soja su karɓi ƙasa?
Ka san ƙungiyar muna ƙoƙarin ƙarfafa asalin demokradiyya ne. Ka san maganar mulkin soji ba ne, ba alheri ba ne ga ƙasa gaba ke ɗaya, kuma ba wata ci gaba a ƙasa gaba ke ɗaya. To shi yasa mu karan kanmu muna adawa da irin wannan abubuwan gaba ke ɗaya. Shi yasa muke ƙoƙarin muke wayar al'ummar mu kai wajen nuna musu illan mulkin soja a ƙasa gaba ke ɗaya. Kuma duk wanda yake ikirar wannan kamar tamkar kamar cin amanan ƙasa ne, ko yana goya wa masu wanda suke ƙasa zagon ƙasa da cin amana, to kaga wannan ma laifi ne mai girman gaske.
Kuma amma wasu na buga misali da shugaban ƙasar Burkina Faso wanda ake ganin kamar
Ai labari ne ake ji, baka je ƙasan ka gani ba ai.
Labari ne.
Labari ne kaɗai ake ji da kuma magana farfaganda ne na social media. Duk ƙasan da aka ce soji ne suke mulki, zaka samu ba su da yanci faɗa albarkacin baki da kuma yanci na walwala da kuma sannan kuma ba za ka ga wasu ƙasashe sun zo suna zuba hannayen jarinsu a wannan ƙasan ba. To annan ma sai ka samu za su samu naƙasu wajen tattalin arziki na ƙasashen gabaki ɗaya. To dalilin da yasa yana da illa sosai, mutane ba su fahimci illan mulkin soja ba, dalilin da yasa suke fatan wannan. Tunda ai a cikin ayyukan ma na ita Advocacy for Human Rights muna ƙoƙarin ƙarfafa demokradiyya ne da kuma yaƙi da zalunci da kuma cin hanci da rashawa. Dalilin da yasa kenan muke wannan aikace aikacen, kuma muna kyaman wannan mulkin soji. Sannan kuma duk wanda ya san yake ikira yake da awa gara soji zo su karɓa, to bai san me yake ba.
Mu kalli ikirarin da hukumar zaɓe ta yi na zaɓukan bana da za a yi na gwamnoni da na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da na jihohi, cewa za a ɗauki waɗannan 'yan bautar ƙasa wajen miliyan 1.400, adadin da ba a taɓa gani irinsa ba a Najeriya. Wasu sun fara korafi akan lafiyar waɗannan yara, saboda sau da yawa idan aka tada yamutsi, waɗannan yara masu bautan ƙasa suna shiga cikin garari, wasu ma har suna rasa rayukansu da barazana kala-kala daga miyagun 'yan siyasa da makamantansu. Kuna yin wani ƙoƙari wajen ganin cewa yaran nan sun je lafiya sun dawo lafiya?
Wato na farko dai ba iya na farko dai muna so dai mu san ingancin wa'inda za a ɗiba. Yawancin su dama 'yan bautan ƙasan dukansu matasa ne masu jini a jikka. Kuma akwai wasu dai ba za a rasa masu shaye-shaye da sauransu ba a cikinsu. To na farko muna so a yi zaɓe, a zaɓa, a tantance a ciki, kar a ɗauki lafiyayye wanda bai shaye-shaye da kuma wanda ke da wasu 'yan matsaloli ne ba sa rasa nasaba da wasu aikata wasu miyagun laifuka dai da sauransu a ƙasar nan. Don dalilin da ya sa nake wannan maganan, in ka duba duk yawanci irin ƙungiyoyin asirai da sauran zaga daga jami'o'i ne ake fara su, ake yin su har suke kashe-kashe da su. Ko kwanan nan akwai wani dan abu na Uni Benin, University of Benin, da aka kashe wani matashi ya jiri wannan damfara na yanar gizo-gizo da sauransu ga baki ɗaya. To shine muke kira ga ita hukumar zaɓe ta zanna ta haɗa kai da hukumar jami'an tsaro na farin kaya da kuma hukumar 'yan sanda da Nigeria Security and Civil Defense Corps da kuma hukuma wacce take yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi, su tabbata an bincike wayannan matasan kafin nan a ɗauke su irin wannan aikin ɗin gabaki ɗaya. Sannan kuma a tabbata kuma an ba su tsaro, kuma duk inda za a tura su a tabbata sun je lafiya sun dawo lafiya. Don uba bai zai tura ɗan shi makaranta bautan ƙasa ba da suna je bautan ƙasa ce an tura shi zaɓe, a ce a zuwa a bashi labari, ko gawa ma bai zai samu gani ba, sakamakon irin wannan tashin hankalin da muke fuskanta a ƙasar nan gabaki ɗaya. To ire-ire wannan ma shi ma muna kira ga ita hukumar zaɓe ta tsaya ta yi taka tsantsan. Ba ɗiban wa'annan jami'an tsaro muke, jami'an mu ba mu adawa da shi, Amma mu buƙatar mu tsaro lafiyansu. Sannan kuma a ɗibi waɗanda suke lafiyayyu, waɗanda ba su da matsala. Sannan kuma a tabbata kuma an yi bincike, a bincika da kyau, a san waɗanda ba sa cikin wannan ƙungiyoyin nan na cultists ko wasu ƙungiyoyi na ta'addanci da sauransu gabaki ɗaya. Shi yasa muka ce dole ne a yi amfani da jami'an tsaro na farin kaya, har da hukumar soji ne, wanda tun da su ma suna ƙarƙashin ita NYSC ne, tun da sojoji ne suke jagorantar ita wannan hukumar gabaki ɗaya. To har su hukumar sojojin gabaki ɗaya muke so mu yi amfani da su. Sannan a naɗa kwamiti ne ma, a sa hadda malaman jami'o'i a ciki, wacce su ma za su ba da gudunmawansu 100% a ciki. Sakamakon mai don tun da ɗalibansu ne, sun san hali kowane ɗalibi, za su iya ba da shaidan kowane ɗalibi daga ciki. Kowace jami'a, kowane ne aka taɓa wani jami'a ya fito, a gayyaci malaman jami'an su ko HOD ɗinsu su zo da lecturers su ma su zo su yi, a haɗa kai da su a yi wannan bincike a ciki kafin a ci gaba da irin wannan, kafin a tura, a ɗebe su a tura su rumfunan da za su yi wannan zaɓukan gaba ki ɗaya.
Na'am. To a ƙarshe, da yake lokaci ya fara hararan mu, ko akwai kalma ɗaya ko biyu da za ka yi ga matasa a faɗin Najeriya baki ɗaya?
To ni a kiran da zai wa matasa, na farko dai muna so mu matasan mu tsaya mu haɗa kai, mu jaje, mu tsaya mu nemi sana'an yi kuma again mu koyi sana'an hannu, kar mu dogara, don akwai ƙalubalen da muke fuskanta wanda muke yaƙi da shi. Za ka samu matashi ne ka ƙarfa ya tsaye na gadi ko ya tsaye na jan wani. Akwai wanda muka yi hira da shi, shekara 30 yana jan wani, ko aure bai yi ba.
Eh?
Wallahi muna hira da shi sai fashe min da kuka. Ya ce salary shi da 7,000 7,000 ake bashi, aka dana bashi 10,000 10,000.
A wata?
A wata. Daga 10,000 10,000 nan, wanda ya ƙoƙarin da aka samu wani mutumin arziki ya zo yana bashi 30,000 30,000 a wata, wanda suka yi aiki shekara 7 tare da shi. To wannan 30,000 30,000 yau ce za ta riƙe shi har je aure, ya iyali ya. Akwai abubuwa da dama, Alhaji Umar, don ba za mu iya a ci gaba da kiraye-kirayen, suna da yawa dai, musamman da mu matasa da kiran da muke, mu tashi mu tsaya don Allah, mu koyi sana'a wanda za mu riƙe kanmu don Allah.
To ba kame kame
shine ka ba kame kame ba. Sana'a nan yana da muhimmanci sosai. Sannan kuma muna kira ga hukumomi na gwamnati irin su NDE da SMEDAN da Bank of Industry, su ma mu duba dokokin da ya kafa wannan abun nan, su dinga su ji tsoron Allah, su ma sa kishin ƙasa a zukatansu. Wannan matasan a koya musu asalin me.
Allah ya
Sannan duk matashin da aka yake koyon sana'a, koya musu, a basu a duk wani tallafin da ya dace a yi, wanda dokokin da ta kafa su aiki da wannan dokokin, a ba da wannan tallafin, a rage wannan asalin wannan zaman banza da sauransu. Sai kuma ita gwamnati tarayya, muna kiranta rashin wutan na a kawo ƙarshe, su fita su a 'yan Najeriya bayani me yasa ake samun matsalan rashin wutan lantarki a kwana da kwanaki ba a samun wutan nan. Sannan kuma a wani mataki kamata suke ɗauka kai su yi wa 'yan Najeriya bayani su gyara wannan al'amarin. Wannan abun yana kashe ƙasa ga baki ɗaya, ba ci gaba ba ne.
Haka ne.
Ba ci gaba ne. To muna kira ga ita gwamnati ta yi ƙoƙari ta wannan gyara
To muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan gudumawa. Insha Allah kuma kafin lokutan kafin zaɓe ɗin za mu sake gayyato ka don mu sake tattaunawa, mu ga irin shirye-shiryen da ake yi don tabbatar da cewa an yi zaɓe na wato free and fair da ake cewa, na lumana da kwanciyar hankali. To masu kallonmu, duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, babban daraktan cibiyar nan ta kare haƙƙin bil'adama, wato Advocacy for Human Rights and Cultural Values Development Initiatives, wato Comrade Sambo Jibril Jada, a madadin Mr. Benedict wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.